Haka kawai mutum zai fara magana shi kaɗai ko ya fara jin tsoro babu gaira babu dalili. Hakan na sanya wasu mutane su ce, "Allah sarki, ƙila jifan shi aka yi ko baki ne ya kama shi." To ko hakan na zama gaskiya? A yau ranar lafiyar ƙwaƙwalwa ta duniya, babban likitan ƙwaƙwalwa a jihar Kano, Dr. Auwal Sani Salihu, ya ce irin waɗannan matsalolin cuta ce ta jiki kamar yadda ake zazzaɓi ko ciwon sukari. A cewarsa, ƙwaƙwalwar ɗan adam ita ma tana rikicewa kamar yadda na'urar kwamfuta ke yi idan ta lalace ko ta ɗan samu matsala. Dr. Auwal ya ƙara da cewa akwai fiye da nau'in cututtukan ƙwaƙwalwa kusan 250, amma a fannin likitanci ana maganin abin da ake iya gani da tabbatarwa, ana aiki da hujja da bincike ne. Kamar yadda likitan ƙashi ke yin x-ray domin tabbatar da karyewar ƙashi, haka ma likitan ƙwaƙwalwa ke bincike da magani. A saboda haka yawanci ana warkewa, musamman idan aka nemi taimako da wuri. To amma kai ko wani naka ya taɓa samun kansa da matsalar ƙwaƙwalwa? Wani mataki kuka ɗauka domin magance wannan matsalar?
DW Hausa, Hausa, Hausa.